Haka kawai mace za ta ringa maimaita kuskure da gangan, ta ga wani mataki za ka ɗauka. Ba wanda ya kai mace maimaita kuskure da gangan. That is, ba wanda ya kai mace maimaita laifi da gangan. Za ta ringa maimaitawa ta ga cewa za ka iya ɗaukan wannan laifin, kuskuren, that is, wannan abun da ta yi ɗin, laifin da ta yi nan, za ka iya jimrewa ko za ka iya haƙuri da ita a haka, to za ta sake, za ta ƙara laifi, jibi za ta yi, gata za ta yi. Idan ka bari, to za ta ƙara yi ne. So duk lokacin da kuke soyayya ka ga cewa mace tana maka laifi, you understand? Na sha gaya muku wannan magana. Never ever reward a good behavior. Never ever reward a bad behavior, but always reward a good behavior. Idan mace ta yi abin yabawa, ka yaba ta. Idan ta yi kuskure, dole sai ka hukunta ta. Ita mace ta fi ganin ɗa namiji da idan ta yi kuskure ya hukunta ta, ta fi ganin shi a matsayin shi ɗa namiji. Za ta fi ganin shi as a strong man wanda zai iya controlling ɗinta, wanda zai zama in control a relationship, wanda zai iya zama da ita, zai gaya mata bari na yi, yi na yi, bari na bari. You understand? Za ta ringa kallon ka a matsayin jarumin namiji. Amma duk lokacin da mace tana yin abu da gangan kuma kana barinta, you understand? To gani take kamar cewa kai yanzu kai ka zama weak man, namiji. Namiji in an kira shi weak, ana nufin cewa namijin da ya kasa, namijin da ba zai iya ba, namijin da ba zai iya zama da ni ba saboda na fi ƙarfin shi. You understand? To za ta ringa kallon tunda dai yanzu ta fi ƙarfin ka, to soyayya da kai ma ko zama da kai ba za ta ji daɗin zama da kai ba. Za ta nemi wani wanda take tunanin yanzu ya fi ka. You understand? Mace tana son masculine man wanda yake da masculine energy. Me nake nufi da masculine energy? Wanda ya zama duk lokacin da ya faɗi magana yana jajircewa akan maganarsa, ko yana so ya kawo gyara, ko da ranta ya ɓaci yana so ya kawo gyaran nan, baya canza ra'ayinsa sai an gyara. Ko da za ta rabu da shi, ta ji cewa ba ta jin daɗi, amma dai ya tsaya akan ra'ayinsa har sai an gyara. To na farko dai za ta ji ba daɗi akan wannan hukuncin da ka ɗauka, amma kuma za ta ringa girmama ka saboda me? Yanzu za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namiji wanda zai iya controlling ɗinta, kuma za ta ji daɗin zama da shi, za ta girmama ka a gaba. Amma da farko za ta ji ba daɗi abin da ka yi mata. You understand? So ya kamata ka gane cewa a matsayinka na ɗa namiji, duk lokacin da ka ɗauki hukunci, kar ka damu cewa ran mace ya ɓaci. Ranta zai ɓaci dama saboda ba za ta ji daɗin abin da ka ɗauka ba. Amma daga ƙarshe kuma ta girmama ka akan wannan hukuncin da ka ɗauka saboda ta yi maka wani laifi ko tana maimaita wannan laifin. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.